Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, wannan rana ta Alhamis, wato a 16 ga watan 7, miladiya 2026. A barkamar kasancewa wannan tasha ta Shamsu Shagon Niga TV, inda nake gabatar muku da shirye-shirye, wanda a kai tsaye yanzu din ma still kuna tare ne da Shamsu Shagon Niga, wanda ina yi godiya da jinjina a koda yaushe ga dukkanin masu kallon mu na faɗin duniya a ko ina suke. Idan na ce masu kallon mu, masu ba mu shawara, masu mu, masu jinjina muna, masu ƙalubale, masu zagi da kowa duka dai, muna kowa fatan alkhairi. Kanawa na Dabo Tumbin Giwa, from A to Z, ina jinjina muku da kuma wai fatan alkhairi gare ku. Allah Ubangiji ya zaunar da garin nan naku lafiya. Abubuwan da suke faruwa, musamman na faɗan daba da sauransu, Allah Ubangiji ya kawo ma Allah ya kawo wannan saukin kowa ina a faɗin duniya, don babu inda ba ta fama da wannan abubuwan, sai dai wani wuri ya fi wani wuri. Haka zalika jinjina godiya ga Alhaji Yahaya Baban Yara na Sokoto da kuma Alhaji Sani Jaman Sokoto, shi ma Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada, haka zalika Alhaji Nafi Dogon Dila na garin Gusau. Dukkanin su ina musu fatan alkhairi, kyakkyawan da to fatan dai Allah ya kara ma a rayuwa albarka. Na zauna a wannan kujerar ne kamar ɗaya da na saba a koda yaushe. Kafin in je cikin shirin, akwai bawan Allah da na ga ya turo min a message da wani shiri, na manta kuma da wani shiri ne, cewar a da yana zagi na, ya nemi in yafe mai. To ni yana so ya sani daman da ya ce in yafe mar da kai ce in yafe mai, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, saboda ni dai na ce duk wanda ya zage ni, in dai ni ne Shamsu Shagon Diga, na yafe mai. Ai ba na buƙatar Allah Ubangiji ya tsayar da ni da musulmi dan uwana a ce Allah zai mana hisabi ne wai ya cuta mun ko wani abu. Dukkanin mu dai tana fatan mu Allah Ubangiji ya samu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika yana so mutane su fahimci wani abu guda ɗaya. Ita rayuwar nan da kuke gani, Allah subhanahu wataala shi ya halicce mu gaba ɗayan mu, dukkanin wanda ke nan duniya. Ba komai yoye wanda Allah subhanahu wataala ya ƙa'idanta mana muke yin shi akan ƙa'ida ba. To yau mutum ka kira ni ka ce mun zaka ban shawara, inda ina ji, don Allah tunda ana zargin ka ai kai dan Jamus ne, don Allah duk bajinta da dan Jamus ya yi, kar ka sake yaba ma dan Jamus. Na ce a saboda ai ni ma dan Jamus ne, amma ni shawara ce nake baka. Gurma da fa in yayi abin yabo in yaba mai. To yanzu ina adalci a wannan rayuwa? Ba haka nake ba. Ni ko yaushe ina gaya mutane, duk na zauna nan wurin, ni dai babban fata na a zuciyata, dukkanin abin da zan faɗi ko zan gabatar ba dan in ci zarafin kowa ba. In dai ina da wannan, alhamdulillah, ƙaryan mutum take ƙarewa. Gaskiya ko da a labari ko a tatsuniya ba taɓa jin ci ƙarya wani, gaskiya wani ta ƙare ba, sai dai a ce ƙarya wani ta ƙare, amma gaskiya dai a ce wani gaskiya ce ta ƙare, a ina, ba gaskiya ba ne ba. Magana ta gaba, wanda a nan kai kana so ka tabbatar min cewa gaba ɗaya Najeriya a koma idan ɗan ko ɗan Jamus ya zaruntaka, kar wanda ya zo ya ce ya yi zaruntaka. Idan ɗan Jamus ya abin yabo, kada wanda ya zo ya buɗe baki ya ce zai yaba. Idan an cuci ɗan Jamus, kada wanda ya ce ƙala. To lokacin da ka kira ni, inda ce min kai ma kai ɗan Gurmaɗa ne, zan saurari ka wallahi da sauƙi. Amma ce min ɗan Jamus ne kuma amma kana bani shawara ko da ɗan Jamus ya yi abin bajinta kar in sake yaba mai, haba, ba ka gaba magana ce ta hankali wannan. Wannan kenan. A idan muka watsu Kano ta rabutun gingiwa jallaba Bahausa yaro ko da mai ka zo an fika, a wanda garin sun Shagon Niga. A saboda yara ta gaya mutane ni fa Kano akwai abin da aka min ne, amma kar guda mu insha Allah duk ranar da zo Kano, a cikin garin Kano sai na gabatar da program, na gaya muku wani mugun jirgi da aka taɓa min ne a Kano. A yanzu dai abin da zan magana a kai shine, a kamar yadda kuka sani dai, a dukkanin mai kallo jiya ya san da cewa Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda, Dogon Dogo Mai Takwasara, dukansu dukkanin mai kallo mai bibiya ya ga sun koma Kano, wanda kuma dukkanin su daga Sokoto suka tashi zuwa Kano ɗin, wanda muna musu murna da kuma da Allah Ubangiji da ya kai su lafiya, Allah Ubangiji ya taimaka mana gaba ɗaya. Wanda a jiya an yi wasu abubuwa na burgewa.
Wayanda kafin in je a can cikin su, bara abin da ya fi komai muhimmanci, ko kuma in ce wani abu da ke faruwa a yanzu in faka da shi. Kamar yadda kuka sani, a koyaushe dukkan da gidan damben jihar Kano suna da ƙoƙari wurin haɗa dambe wanda zai kawo a zai biya mutane kuɗinsu da suke shiga suna kallo, wanda a nan za ka jinjina ma Ɗan Liti. Rayuwa, son rai, son rayuwa shi ke hana mutum zuwa inda yake so. Ba ka sa son rai, duk yadda kake jin kakai ba za ka kai ko ina ba. An sa dambe tsakanin Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda da kuma Dogon Bahagon Zayani, wanda yau za a yi shi, yau ɗin nan Alhamis ɗin nan da nake magana da ku, yau 16 ga watan 7 miladiya 2026. Wanda wannan damben a ba yau aka fara shi ba, amma usually kun sani daman sai in na je a cikin yanzu ma nuna muku ya dambe yake kuma ya yake ya zai kasance kuma me ya sa shi na kai shi. Wanda duk idan ba za ku manta ba, yan kwanakin baya kaɗan an sa wannan damben, na ɗaya bayan naka dambe ne kaɗan na wuce. Wanda wannan damben ba ƙaramin dambe ne ba, kuma na san da maybe yau a cikin garin Kano, gidan damben Kano yau maybe sai an nemi wurin zama an rasa, saboda wannan ba ƙaramin yaƙi ne ba. Ka zauna da kanka ka kalla ka ga a Dogon Bahagon Zayyanu ba ɗin nan bai kai shi daɗewa yanzu bai faɗi ba a Gurma da nan. Ka tsaya ka kwantar da hanka ka lissafa ka gani. A baya bayan nan misali dukkan wannan Gurmaɗa ba wanda bai faɗi ba daidai gwargwado gaskiya. A duk da kamar a Shagon Jango ma ya kulle ya bige shi nan Kano ba ma da jimawa ba. An bige Sangon Dogon Dogo, Dogon Messi ya bige shi, kuma wani gina ya bige shi a nan Sokoto. Amma Dogon Bahagon Zayyanu gaskiya ya jima bai faɗi ba, kuma wallahi shi yana bigewa kwanakin nan ba kaɗan ba. To sai dai inda nake mun son mutane su fahimci wannan damben na Alasan da Dogon Bahagon Zayyanu yau ba irin wanda kuka saba gani ba ne ba. Da aka zo wurin signing ɗin za ku gani, ai zan nuna muku a bidiyon da za ku gani. Da aka zo wurin signing ɗin, kai da ganin fuskar kowa ka san no more thing, kawai yaƙi. Wallahi ni haka nake so, ni kuma naman na fi buƙata haka, ni ba na so in gana dariya. Wanda da yawa cikin musulman Alasan ba sa son su gama an zo ko ana da fada faɗin nan ana dariya da sauransu. Wanda shi yasa kaga mashaki yana dan da har gobe, har gobe ba za ka ce ya rasa masoya ba, masoyan shi da karuwa suke. In ya fito yaƙi, mashaki yaƙi ya fito yi kawai kai tsaye, ba za ka alamun dariya a fuskar shi ba. Wanda za a yi wannan dambe, wanda in za ka duba za ka ga wani signing ɗin da aka yi, kowa da ya signing ba wanda ya ce ma kowa kala, kowa juya shi shi. To wallahi ba ƙaramin yaƙi ba ne ba wannan. Dan nan ya ce kila dan nasara da bayan kawai zai fi shi zafi. Saboda me? Saboda yanzu a ƙasa a ƙafa babu tsayayye kamar Dogon Bahagon Zayyanu. Kaf Gurma da wallahi kaf Gurma da tsayayye ne wanda ke tsaye ya bige jiniyar mana wanda kai bar ma da ai dai dole ma ya kamata ya dan sa kashe kashe shi. A wanda yau za a yi wannan damben, dambe ne da kuɗi naira 50,000. Haka zalika kuma shi wannan nan ban sani ba an taɓa yin shi ko ba a taɓa yin shi ba, tsakanin a Shagon Jango da kuma Dogon Shansu, yaro mai capacity, wanda idan ba za ku manta ba shine za su yi damben sarauta a quarter final shi da Sangon na Bagon Alkawaji, wanda a jiya alhamdulillah ma na nuna muku kashe-kashen da ya yi jiya, wanda a dan dai a nuna wa mutane cewa ga dan nan da ya yi ƙoƙari dai da nuna wa mutane dan wani abu daga cikin abin da ya shafi shi Dogon Shamsa na jaruntaka. To yau za su yi da Shagon Jango. Shagon Jango shi gashi a wannan lokacin duda akwai wani bambanci ɗaya tsakanin Shagon Jango da Bahagon Zayyanu da Dogon Bahagon Zayyanu. Dogon Bahagon Zayyanu shine babban Shagon Jango, ba ma kusa ba, nesa a yanzu. A kan kujera ce haka akwai wani duk wanda ya sani Shagon Jango yana da rakowa bisa ga Dogon Bahagon Zayyanu. Dogon Bahagon Zayyanu da kowa yana dambe, da kowa yana dambe. Saboda mi? Saboda ya yi dambe da Alasa misali, ya yi dambe da Ali Kanan Bello misali ne, ya yi dambe da Ali Kanan Bello, ya yi dambe da Autan Mamman, dambe sanar da Autan Mamman. To dole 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 za ka azo shi ne sama. Amma dai Shagon Jango a matasa a daidai ɗin shi yanzu gaskiya shine na ɗaya. A janye maganar komai, shine na ɗaya. Inda shi kuma Shagon Shamsu yanzu a ya zo da wani abu na bazata, Ya bi wanda dan sarautar sana jiya, ai na nuna muku no need of ma sai na dawo baya ma ai, tunda dukkan wanda ya kalla jiya ya gani a bayanin nake na yi na neman sarauta, wanda Dogon Shamsu ya bige Sangon a nan Kano. Ka duba yadda ya ma Dogon Ladi nake za a damben sarauta, ya bige Dogon Isiya, ya bige Dan Sama'ila, ya bige Bokan Dan Sama'ila. Kai ga sunan dai abin babu magana, wanda a wannan shi shi ba ƙaramin rabiri ne ba. Wallahi tallahi da yadda za ka yi tunanin wannan damben na Dogon Shamsu da Shagon Jango yau, wallahi tallahi ka je dai ka kalla. Wallahi tallahi shi yasa nake jinjina wa Ɗan Liti cewa shi Ɗan Liti mutum ne wanda yake amfani da ƙwaƙwalwa da me ya kamata wurin haɗa dambe. Wannan damben wallahi babu damben da zaka samu Shagon Jango yau ko shi Dogon Shamsu dan a haɗa a yi testing ɗin tafiyar su, wallahi kamar wannan damben za a yi ɗauki ba raɗi. Saboda mai dalilin me? Abinda Shagon Jango ke so, Dogon Shamsu yana maganin wanda ke haka. Shi ma kuma Dogon Shamsu abinda ya fi sa a yi mai, shi kuma Shagon Jango yana maganin wanda ke haka. Shagon Jango kura yake. A bari mu fara da damben da za a yi, wato dambe tsakanin Dogon Bahagon Zayyanu shi da Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda, wanda kamar yadda idanunku suke gani a sun yi wani dambe a kwanakin baya, inda damben gaskiya an yi ɗauke ba daɗi daidai gwargwado, amma a har da ya ƙarshe a damben bai samu a ya yi kisa ba, wanda an buga wannan damben ne a cikin garin Kano nan babbar jami'ar dambe, wato gidan Mamman Bashir Ɗan Liti a mai rabon tuwon gaya. Ko baka ci ba ka ƙoshi, yayin da nake cewa gara dai ka ci yawwa ka fi gane ka ƙoshi. Wanda an yi ta ɓarin wuta a wannan damben, wanda kamar yadda kuka sani kowane su daidai gwargwado mutum ne ƙarfa, sannan kuma ga yaƙi. Wanda dai a wannan ranar damben Dogon Bahagon Zayyanu a bai sha da daɗi ba, amma dai daga ƙarshe dai a damben bai yi a ainihin kisa ba, wanda dukkanin su biyu zaka jinjina musu, saboda babu wani a misali wanda za a ce wanda bai yi abin da ya kamata a ce ya yi ba a tsakaninsu. Wannan damben shi kuma a nan ne shi Alasan ya bigi Dogon Bagon Zayyano, wanda idan ba za ku manta ba, ranar da Alasan ya sauko a Kano ne bayan da ya ɗau tsawon lokaci yana marabar Yanya da kuma Lagos, wanda ya je, wanda yana shigowa a wannan filin lokacin shi kashi Dogon Bahagon Zayyanu yana ji da kan shi kamar wuta, inda suka yi wannan damben, inda dai wannan shine kisan da shi Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda ya yi ma Dogon Bahagon Zayyanu a cikin Kano, wanda wannan ke nuna kenan dai suna wasassu a Alasan ya yi mai kisa ɗaya, shi kuma bai rama ba. Wasa ta gaba tsakanin Dogon Shamsu da Shagon Jango kuma, a gaskiya ni dai ban san sun taɓa dambe a tsakanin su ba, amma dai a iskan da ke bugawa kowane cikin su yana bige-bige daidai gwargwado, wanda yana da kyau mu dan taɓo ma muga shin me magana da nake yi, wanda daman dai kun sani shi Garkuwar Cindo a daidai matasan yan uwan shi yan dambe, insha Allah ya bige a dan dambe zai kai biyar shidda bi iznillahi, wanda kuma akwai wasu munanan kisoshi da waɗanda abubuwan abin wallahi sai dai addu'a, kamar yadda a idanuwanku za su gani a halin yanzu. Wanda a bara mu je kai tsaye, ya bige Shagon Boka, wanda shine kisa na farko da ya yi a zuwan shi Kano, wanda a Shagon Boka shi ma dai matashin ɗan dambe ne, za a ce ba world class ɗan dambe ba, wanda shine wanda Shagon Jango ya fara bigewa a nan dai Kano, wanda Shagon Jango ya bige a yi kullum Garkuwar Goje, shi ma dai a wannan cikin gidan damben dai na jihar Kano, kamar yadda idanuwan ku suke gani, wanda wannan shiga da shi a Shagon Jango ya Kano ita ce shiga ta farko. Ya bige a kullun a nan dai cikin gidan damben Kano, duk da ai kullun ya rama kisan da aka masa, amma dai ba magana ai kullum muke ba. Don haka kisan da shi Shagon Jango ya masa za mu nuna. Ya bige Bakwai, wanda wannan damben kun sani jiya jiya ɗin nan ne aka yi wannan damben, wanda a inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai wata waƙa ta wani mawaƙi inda ke cewa kisan na ila bai waya ba kamar ka tunkuɗa turmi kan mutum ya mari budurwa. Da muka je ɓangaren Dogon Shamsu, shi kuma Dogon Shamsu a cikin wannan shekarar kila ba zan ce ba kowa ya kai shi bige a 'yan dambe ba, saboda me? Wani kisa ne da ya ma Dogon Isa Isiya, wanda a nan gidan damben Kano da shi kashe wannan damben aka buga shi, wanda kuma ya shi ya fidda a damben sa na ƙarshe na sarauta ma shi ya bige Dogon Ɗan Ladi na Geza cikin a lokacin da kowa da bai taɓa tunani ba, kamar dai jiya na nuna muku. Haka zalika a nan dai cikin gidan damben Kano Dogon Shamsu ci ya fara bige Sangon, kamar yadda kuke gani. La ilaha kai, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda an daɗe ba a yi celebration.
Haɗa Dogon Dogo da Yar Mage, wanda aka tado Yar Mage, wanda za ga bidiyon a fuskar Yar Mage babu alamu na tsoro ko kuma na janye ma wani. Wanda a nan ma abin da ke so mutane su iya fahimta shine dambe tsakanin Yar Mage da Dogon Dogo Mai Takwasara ba dambe ne wanda za a ce ma Yar Mage je kai shawara ya ya kamata ai ba tsara damben ka ne ba. A'a, wannan damben dole ne, dole dole zama ma Yar Mage sai ya wannan damben. Ba magana ce ta shawarar cewa bari in je in nemi shawara ba, dole dole ne sai ya yi wannan damben dole. Ka san me yasa? Na farko, Yar Mage Allah ya mai wani abu kwara ɗaya wanda shi bai isa ya janye ma Dogon Dogo a wannan damben ba. Ni dai haka nake tunani. Kudawa, dukkanin wani ba kuɗi, babu yanda yake wannan state ɗin ba Yar Mage ba. Idan har Kudawa suna da wani abu da ya rage musu na damben sarauta da ya kamata su su gani na ɓangaren sai musu san Yar Mage ne, to ta ya za a yi jaye? Ba zai jaye ba. Dambe ne za a yi, damben nan kuma sai an tashi. Ita rayuwa ko yaushe idan ka yi magana adalci take so. A iskan da ke bugawa, Dogon Dogo ba wai Yar Mage ba misali, babu wani ɗan dambe wanda za ka zo ka cika ma baki da Dogon Dogo. Dogon Dogo yau a harkar dambe Najeriya yana tarihin da babu wanda ke da shi, saboda wannan yaron da kuka gani, dukkanin wanda ya bige shi da sai da ya rama. Sannan akwai manyan 'yan damben Jamus waɗanda ya shiga ya fita, wanda za ku yi mamaki, wanda babu ma wanda ke da irin wannan abin nan ɗin kwatantawa ma in ba a yi kullum ba. Me yasa na ce haka? Har yau Alasan akwai abin da ke gaban shi, akwai Dogon Bagon Zayyano gaban shi, in sorry, Bahagon Zayyano gaban shi. Banda akwai Bagon Zayyano gaban shi, akwai kuma a shi Dogon Dogo Mai Takwasara ɗin a gaban shi. Fatan dai jama'a kun fahimci me nake magana. To amma shi Dogon Dogo Mai Takwasara, dukkanin wanda yake dambe da shi nan saura cikin dai wanda zan ce gashi zai iya dambe da shi yanzu, mutum guda ne kaf Jamus yake bin Dogon Dogo kisa, shine Silaka Bahagon ɗan Najeriya. Dogon Dogon Sani yana bin shi bashin kisa, Dogon Dogon Sani bai dambe yanzu. Autan Ɗan Bunza yana bin shi bashin kisa, Autan Ɗan Bunza bai dambe yanzu. Da shi da Dogon Messi, damben nasu kowa yana bige wani. Don haka kar ka ji na ce haka ka yi tunanin cewa na rena Dogon Dogo ne. A'a, Dogon Dogo state ɗin da yake. Sannan ni idan ma za ka zo ka tambaye ni, ce min a damben sarauta, Shamsu, a naka tunani wa kaga ya fi dace in dai aka ce Gurma da za su ci, wa kake tunani? Wallahi Dogon Dogo zan ce, Dogon Dogo zan ce. Dalilin ko shine ba wai dan ya fi kowa iya dambe ba, wallahi bai iya dambe ba. Sangon bai iya dambe ba, amma me, rashin iya dambe ba shine matsala ba, saboda me? Ba komai Allah ka haɗe ma dole dole kai da adam ya zama kana da komai ba. Idan bai iya damben ba, za ka samu nan ɓangaren kuma yana da haɗari sosai. Me? Yana tsayi, yana da ƙarfi. In aka ce kuma dole dole sai ya iya dambe, to da waye kuma zai bige Dogon Dogo Najeriya kenan? Waye zai iya bige shi? To ita ma rayuwa haka take. Alasan ai Alasan haka ke, ga ƙarfi, ga cin duka, ga komai, amma kuma me za ka ga Alasan dukan da yake, wallahi wallahi mutane ba sani. Wallahi idan da Alasan zai riƙa dubin inda zai kalli dan dambe ya yi lissafi, na rantsi da Allah ba a yi wani dan dambe kwara na ɗaya Najeriya wanda Alasan zai same shi daidai ya tsaiwa. Wallahi babu shi, ba a yi shi ba. To amma shi ma kuma Allah zai rage shi ta wannan ɓangaren, wanda kuma dama wannan sunna ce ta rayuwa, wannan haka yake, sunna ce ta Allah, haka abin yake. Ba yadda za a ce komai an cika ma. Da haka wannan ba ta waya ne ba ga shi Dogon Dogo Mai Takwasara.
Damben da nake cewa ya zama ma 'Yar Mage dole da Dogon Dogo Mai Takwasara, kamar yadda kuka ji na bayani, babu fa wani ɗan kudu wanda Allah ya kawo shi nan a
Wato wannan ma matsayin ban da shi wanda duk su ɗan alin ba ta isakka shagon boka kai abu mu dai ba kirgwa, wanda 'Yar Mage shi ɗai kaɗai Allah ya ma arzikin kawo na ɓangaren kudu, wanda ni kuma na san kudawa sun san cewa shi shi kaɗai ne madibinsu a daidai wannan lokacin a hanyar yanzu. A 'Yar Mage da Dogon Dogo ba su taɓa dambe ba. Wannan shi ne karo na farko da za su yi dambe, wanda a ba da jima ba kamar jiya jiya lokacin da shi Dogon Dogo ya fito, kamar da na gaya muku, inda kuma a kira 'Yar Mage. Wani abin da ya bani mamaki, kai daga nan fuskar 'Yar Mage ka san damben kawai za a yi mai rabon bara ya kai, wanda kuma da ma hakan muka yi son ji. Amma dai bari mu fara da damben sarauta. 'Yar Mage, idan ba za ku manta ba, ya samu ƙoba ne ranar shi ta farko a damben sarauta, wanda dambe na biyu kuma an ya ɗauki ba daɗe tsakanin shi da mai 'yan laya gurma da inda dai da ƙarshe bai kisa ba, amma dai 'Yar Mage ya fidda mai 'yan laya ta ɓangaren a point, wanda wannan shine ya kawo shi zagaye na biyu, wanda ya hallaka garkuwar Yahayyan Tarasa a nan cikin gidan damben jihar Kano dai, kamar yadda idanunku suke gani, wanda wannan ne ya ɗauko shi ya kawo shi matakin da muke a yau, wanda da anan ne dambe ya haɗa shi da Dogon Dogo. Dogon Dogo fa jama'a, a wannan damben da ake ta magana ma fa yanzu, dambe ɗaya Dogon Dogo ya gaba ɗaya a damben sarauta. Wannan dambe ne inda ya bigi 'Yar Kunama na Daura. Shi shi kaɗai ne damben da ya yi a wannan damben na sarautar bana, shi kaɗai ne wannan damben da ya yi, saboda damben shi na biyu da Mumbo ɗan Yarbawa ne, inda ɗan Yarbawan ya fito ya tabbatar da cewa lalle lalle shi ya janye ma a shi Dogon Dogo Mai Takwasara, inda kuma aka zo zagaye na uku inda za a haɗa duro na wucewa gaba, kuma aka zo Dogon Dogo kuma ya wuce hutu bagas gas. To jiya da nake muku magana, ga hoto da za ka gani bayan da Alasan da suka sauka shida a Dogon Dogo, wanda gashi nan an taro kiɗin 'Yar Mage, wanda da aka taro kiɗin shi ya zo ya tsaya. Ina son kowa ya kalli fuskar 'Yar Mage, dan Allah, dan girman Allah, da kwai alamun tsoro ko cewa yana jayi moni, haka fuskar shi take. Kuma ni wallahi dama haka na fi son gani. Ni idan fa za a yi dan bani ba na so ma in ga wannan kallon wani ana dariya, na fi son kawai a yi ta kare. Ka duba fuskar 'Yar Mage, wanda a madubi ne na kudu. Shi yanzu shi shi kaɗai ne ya ke ga kudu wanda ya rabge a damben sarauta, kuma kudawa na sani suna da confidence a kan shi. Bara mu je ku ga wani abin ban mamaki game da shi 'Yar Mage, wanda kun sani 'Yar Mage ya yi dambe da Garkuwar Cindo, kamar yadda idanun ku suke gani, wanda ku duba irin bala'in da ya ma Garkuwar Cindo, da kashin da ya ba Garkuwar Cindo, da wulakancin da ya ma Garkuwar Cindo, wanda banda irin su Autan Mamman a dambe, ni dai ban san wanda ke iya yi ma a shi Garkuwar Cindo irin wannan dominating haka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abin wallahi sai wanda ya gani. La ilaha illallah, la haula wala quwwata illa billah. Yaro gashi ya iya duka, kuma gacin dukar aka ci gaba ɗauki ba daɗi, kuma yaron fa shi ke kawo dambe a daidai lokacin da ake buga wannan damba. Wallahi yaron shi ke kawo dambe. Kuna dai gani, ba abu ne wanda aka ɓoye baya ba har a ce ga wani abu. Kowa ya kalli wannan damben. Dan Allah, dan girman Allah, ku duba yadda 'Yar Mage ma a Garkuwar Cindo, wanda ko a wannan ɗaya zaka ce ga wani ɗan dambe wanda yadda zaka ce kai tsaye ai ga kaza na 'Yar Mage ba zai kaza ba. Idan dan mutum ya bige kawai nan idan zimmin ba komai ne ba, wannan dama damben ne ke na yi. Haka zalika ya yi dambe da Autan Mamman, kamar yadda kuke gani, kuma kamar yadda kuka sani, Autan Mamman ya ma 'Yar Mage dukan da ba kowa ake tunanin ya iya cinye wannan duka ba, wanda ni dai in ban da Garkuwar Cindo ban taɓa ganin Autan Mamman ya yi ma wani ɗan adam haka. Ka duba dukan da Autan Mamman yake kai, kuma fa yana samun 'Yar Mage, amma duk da haka wallahi yaron nan sai da ya ɗauke dukan. Ku duba ku ga. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan fa shine 'Yar Mage ɗin baki daɗin goyo. La haula fi sha'atillahi. Ba fa tsaye ɗaya yake ana dukan ba, shi ma kai yaƙin yake, wanda shi Autan Mamman da ya ga ba rawa ba tsalle sai ya fara kiyaye kansa, saboda akwai abin da ya fuskanta. Ku duba fa, ya yi somar da shi irin somawa nan ta tsaye ta kai kwara nawa, yaron nan bai faɗi ba. To wahalar wani ɗan dambe ne za ta wuce ta Garkuwar Cindo da Autan Mamman, wanda bayan da Bayan damben, idan ka kalli fuskar Garkuwar Cindo ko mara imani ne, wallahi tallahi sai ya baka tausayi. Wanda ba a nan za mu tsaya ba, zan ɗan wuce gaba da ɗan kawo muku wasu kashe-kashe da shi 'Yar Mage tun daga kan matasan 'yan dambe daidai shi zuwa kuma a wa'anda a dambe za a iya cewa suna sama da shi. Fatanmu dai Allah Ubangiji ya sa mu dace a koda yaushe, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wanda a halin yanzu, kamar yadda na gaya muku, za mu ga 'yan damben da shi 'Yar Mage ya bige ne, wanda idan fa ya zo ya taka dambe da Dogon Dogo an bige shi, wannan ba shi ne magana ba. Mutum kawai kai iyakar ƙoƙarinka, sa'a daga Allah ce, fifiko fifiko ne. Dogon Dogo babu wanda ya isa ya rena shi a duniyar dambe, ba a yi wannan ɗan adam ɗin ba. Magana ita ce, idan ba za ku manta ba, 'Yar Mage fa ya bige Ramadan Uban Fada a na cikin gidan damben a Kano, wanda a duniyar dambe ai zan ce babu wanda za ka ciro wanda ya kai. Ya bige Bahagon Alkansila a ƙarami, wato wanda ya bige Alasa a final ɗin damben mashin da aka yi a na cikin garin Katsina, wanda ku duba irin dukar da shi 'Yar Mage mai, wanda damben an shi ne cikin garin damben Katsina, wato jihar shi 'Yar Mage din ne. Haka zalika an ya bige Shagon Garba, Autan Garba, wanda dukkanin mai kallon dambe na matasan 'yan dambe, musamman na ɓangaren Maraba, babu yadda za a yi a ce bai san matashin ɗan dambe wanda ake kira a Autan Garba ba. Haka zalika ya bige Aurullahi Shagon Bahagon 'Yan Sanda, wanda wannan damben an shi ne a cikin gidan damben a irin ɓanɓarewa da ke Marabar Yanya, wanda wannan nan mayar ba fa ba ɗan damben a gida ba ne ba. Abdullahi Shagon Bagon 'Yan Sanda, dukkanin wanda ya san matasan 'yan dambe ya san yana ciki, saboda ya bibbige hasu Dogon Ɗan Ladi Geza ba su fita ba. 'Yar Mage ya bige Bagon Abban na Bacira a nan dai cikin gidan damben Marabar Yanya, wanda wannan damben ba wani mugun jimawa ne ba, wani dambe da aka gabatar ne tsakanin jihar Kaduna da kuma jihar a Nasarawa, idan ba za ku manta ba, wanda wannan dai damben, la haula fi sha'atin lahi, kayya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, la haula wala quwwata illa billah. Baki daɗin goyo, iyaka dai wannan goyon na wannan kwanaki ya bambanta da kowane goyo. Haka zalika ya bige Autan Ɗan Bunza, wanda shi ma matashin ɗan dambe ne ma. Yanzu in kana bibiyar dambe ma, dole dole ne ka san shi, ba ma magana wai ya kamata ka san shi ba, a dole dole ka san shi, saboda kusan babu ranar da baya dambe, yana wanda shi ma yana nan ma cikin gidan a jami'ar dambe ta Kano. Babban abin da ya fi bani mamaki ni kenan, musamman Shamsu Shagon ga yadda 'Yar Mage ya mai da Dogon Messi, wanda an tabbatar min cewa tsakanin Dogon Messi da 'Yar Mage, 'Yar Mage ya mai kisa ɗaɗɗaya wanda zai iya kai kisa shidda ma wasu ke mun bayani. Wanda jama'a, a nan kisa biyu ɗin ne wayanda cikin gidan damben Katsina da Kano ne aka yi su. Wanda a nan dai ina yi kowa fatan alkhairi, kyakkyawan zato, fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace. In an jima za ku gan mu ɗauke da shirin a sakamakon wasanni, wanda za ku ga dai a can Kano ɗin wa ya bige wani, wanda a nan nake cewa assalamu alaikum.